الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النهي عن اشتمال الصماء. اشتمال الصماء haka ne? An fassara shi sau da yawa ko yana buƙata kuma baya buƙata. Ishtimalu sama, mutum ya ɗauki mayafi ya lullabe jikin shi haka, ba inda iska za ta shiga ko inda zai fitar da hannu, ko kuwa a'a ya yi rataye haka ba shi da wando a ciki, ya bar inda za ga al'aurarsa, ko kuwa ya ɗaura haka ya zauna ya ɗaga kafafunsa ba wando a ciki, duk inda za ga. Sai aka ce in an fassara shi da cewa mutum ba zai iya fitar da hannunsa ba ne ko ba zai samu iska ba ne, to wannan makruhi ne. Amma in an fassara wannan istimalus samma da cewa al'aura za ta fita, wannan haramun. An fahimta? قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم اللبستين. منذ الله صلى الله عليه وسلم يا هنا شقاء إيري بيو أن يهتبي أحدكم في الثوب ليس بين فرجه وبين السماء شيء. Mutum ya zauna ya yi ihtiba'i irin yadda Alaramma ya zauna, ya zauna ya daga kafar shi ya daure da hannu, to kaga in ba wando a ciki, kaga ba abin da ba za a gani, komai zai fito kenan ku. Wa an samma'i ihtimalul yahud, ya ce aka Yahudawa suke yi kenan ko. Wa ihtimalus samma'i bis sad al mumala wal mad. Qala al Hafiz bil fath: qala ahli al lugha huwa an yujallila jasadahu bis thawbi la yarfa'u minhu janiban ولا يبقى ما ولا يبقي ما يخرج منه يده. Ya daure ba inda zai fitar da hannunsa, kaga ko faɗuwa zai sai dai faɗi, ba abin da zai kare kanshi. Wai haka Yahudawa ke yi. Babu salat, babu wani babi, as-salatu ala al-khumrati, yin sallah akan yar shimfiɗa kankanwa ko tabarma ko sallaya ta inda goshinka zai za ka yi sujada kan abin daga inda kake zuwa inda za ka yi sujada, shine al-khumra kenan ko. قال أخبرنا سعيد بن عامر وأبو الوليد عن شعبة عن سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي على الخمرة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah kan irin wannan sallayan ko shimfiɗa ‘yar ƙanƙanwa ƙarama. قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد وعبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن إسحاق ابن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على حصير. منذ الله يصلى كان تابرما. باب الصلاة في ثياب النساء. Yin sallah a cikin tufar mace, mace ta yi sallah a cikin rigarta da take kwana take haila take komai da komai, ake saduwa da ita a ciki. قال أخبرنا أبو عاصم عن عبد الحميد ابن جعفر عن يزيد بن أبي حبيب عن معاوية بن حديج أو هديج، حديج أو هديج، هديج، عن معاوية بن أبي سفيان أنه سأل أم سلمة. معاوية ابن أبي سفيان شيئة بي أم سلمة أم حبيبة رضي الله عنها، هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في الثوب الذي يجامعك فيه؟ Na tambaya ta yi zafi da yawa ko. Manzon Allah na sallah a cikin tufar da yake saduwa da ke?
Qalat na'am idza lam yara fihi adhan. Yace eh, in ba ya ga komai a cikin tufar ba shikenan sai a je a yi sallah. To me ya faru? قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا ليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن سويد بن قيس عن معاوية بن حديج ابن حديج أو هديج عن معاوية بن أبي سفيان عن أخته أم حبيبة إرؤوسة أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنه سألها شيئا بيك أو وسكوير سيتي هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في الثوب الذي يجامعها فيه؟ منذ الله ينا صلى أتكين تفر ديك إسام إذ شيء يجي صادو دكي. قالت نعم إذا لم ير فيه أذن إن بيقون أبو با. باب الصلاة في النعلين، babin da ya zo yin sallah a cikin takalmi. Mutum in yi sallah a cikin takalmarsa sallah ta yi ko ba ta yi ba? Sallah ta yi. Huzu zinatakum, takalmi yana cikin zina ko daga hula har riga har takalmi, ba haka ba ne ba? To sai dai takalmi shi ana taka kasa da shi, a tsallaka nan a taka wannan a taka wannan, to shi ga an tako kazanta ko datti ko menene, to shi yasa sai kowa ya kube takalminsa. A lokacin kuma masallacin su me aka zuba? Kasa aka zuba. Shi yasa ba abin da amma su kawo darduman su mai tsada su ka ce ai sunna ce ai sallah da takalmi, su ma su ce sunna ce ai a kore ka kai ba. قال حدثنا عثمان بن عمر قال أنبأنا شعبة عن أبي مسلمة هو سعيد بن يزيد الأزدي قال يتي سألت أنس بن مالك أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه؟ Na tambayi Anas dan Malik manzon Allah yake yana sallah a cikin takalmansa, yana tare da takalmansa. Qala na'am, ya ce eh. Shikenan ya halatta kenan ko bai halatta ba? In kuma in sunna ce, in kai so ɗaya a gida kai sallar nafila a cikin takalmanka kai sunna ko ba kai ba? To shikenan ya isa, ba sai ka zo masallaci da takalmi ka kai sallah ba. قال حدثنا حجاج بن منهال وأبو النعمان قال حدثنا حماد بن سلمة عن أبي النعمان السعدي عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري قال يتي بينما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بأصحابه، منظر الله نتذكر صلى ينام صحابان صلى، إذ خلعنا عليه فوضعهما عن يساره. Suna cikin sallah sai suka manzo Allah ya kobe takalmansa sai ya ajiye ɓaryarsa ta hagu. Fa khala'u ni'alahum, kowa ya ga manzo Allah ce shi ma ya cire. Falamma qada salatahu, da manzo Allah falamma qada salatahu atamma salatahu ko qala ma hamalakum ala ilqa'ikum ni'alakum, me yasa kuka cire takalman ku, kuka kobe takalman ku? Qalu ra'aynaka khala'ata fa khala'ana, mun ga ka cire sai mu ma muka cire, mun ga kobe takalmin ka sai mu ma muka kobe takalman mu. Ba su daidai ba? Har sai sun san me sababi ko? Qala sai ce inna Jibrila atani, ya ce tabbas Jibril ne ya zo min, Jibrila malaika Jibril ne ya zo min, aw ata ko ya zo, fa akhbarani anna fiha azad, sai ce takalmin nan akwai kazanta a ciki, aw qazaran. Fa idza jaa ahadukum almasjida, abin da yasa kuka na kwabe Jibril ne ya ce min akwai kazanta a ciki, akan haka duk sa'an da ɗayan ku ya zo masa haci falyaqlibna alaihi, ya juya takalmansa ya duba, fa in ra'a fihi ma azan, in ya ga kazanta a ciki, falyumit wal yusalli fihi ma, ya tsabtace takalmin sai ya salla a ciki ba komai. Babu nahyi an sadli fi salat. Babin ne zo na an yi hana a yi sadlu fi salati, ba sadlu na wannan da wannan ba. As-sadlu irsalu rajuli thawbahu min ghairi an yadumma janibayhi bayna yadayhi, mutum ya saki rigunan saka ba tare da ya kama su gaban shi ba.
Fa in dammahu fa laysa bisadli, in ya kama su ta gaba ya hada su to ba sadl ba ne. Wa qala al-Khattabi fi al-ma'alim huwa irsalu ath-thawb hatta yusiba al-ard. Shi abin da ake yi masa sadl kenan, mutum ya saki tufarsa har ya taba kasa. Wa qad lakhasa ba'd al-ulama'i fi sadl fi salati, wa yasu malamai suna ganin in mutum zai iya saki tufarsa ta taba kasa in cikin sallah yake. Su Imamu Malik duk suna cikin wa'annan. Me yasa? Wai ai mai sallah masallaci yana tsaye waje ɗaya ne, ba tafiya yake yi ba balle ya ja tufan don girman kai, yana tsaye waje ɗaya ne, yasa babu girman kai cikin wannan akan haka. قال حدثنا سعيد بن عامر عن سعيد بن أبي عروبة عن إسل عن عطاء عن أبي هريرة أنه كره السدل ورفع ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة يا كرهن تو أنكم يتي لك منظور الله صلى الله عليه وسلم. قال في إسناده إلتان، سعيد بن عامر متأخر سمع تشكي. باب في عقص الشعر، babin da ya zo na ɗaure gashi, in ka zo da sumanka duka baki ɗaya ka yi sujjada da su, kada ka kama su ka kulla ta baya ko ta menene, ta inda kanka kaɗai zai sujjada, in namiji ake magana. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن مخول عن أبي سعيد مخول عن أبي سعيد عن أبي رافع قال رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ساجد. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganni ina sujjada cikin sujjada, wa qad aqastu sha'ri, na kisa na kulla gashi na, aw qala aqadtu, ko na kulla shi gashi na, na kisa shi kenan, fa atlakahu, sai zai kwankwace. قال أخبرني عبد الله بن صالح قال حدثني بكر هو ابن مضر، بكر أو بكر، بكر عن عمرو يعني ابن الحارث عن بكير أن قريبا مولى ابن عباس حدثه أن ابن عباس رضي الله عنهما رأى عبد الله بن الحارث يصلي. عبد الله بن عباس يا wannan bawan Allah yana sallah, wa ra'suhu ma'qus, gashin shi ya kulla gashin ya kisa ya harhada, min wara'ihi faqama wara'ahu faja'ala yahulluhu, sai je Abdullahi dan Abbas sai je bayan shi tsaya yana kwankwance kisan da yake. Wa aqarra lahu al-akhar thumma sarafa ila ibn Abbas fa qala, ya bar wani ya kwankwance wa'annan manyan, sai da ijiyo ce ya tambayi ibn Abbas sai ce malaka wa ra'si, me ya hada ka da kaina? Qala inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna ma mathalu hadha kamathali alladhi yusalli wa huwa maktufun. Yace ai wanda ya kulla gashinsa ko ya kisa kaman wanda ke sallah ne ya kama kayan jikinsa ko jikinsa baya son su yi sujada, kuma an ce in za ka yi sujada kada ka kama riganka ka nade, ka bar ka yi sujada komai ya yi sujada. Wannan in mutum zai sallah shi kadai kenan ko liman, amma in kana cikin sahu ne kowa zai saki rigarsa, ai za a ji matsala, za a samu matsala ko. Amma ba ka ba da yadda ake so ba babban riga ba ka sake shi haka kai sallah, in kai haka kai haka to kai an ce maka wa Allah a kuffa thawban, kafafta thawb kenan ko, sai ka sake shi haka, ka sake ta, ka sake ta nan, in kai sujjada hannun rigan ma ta yi sujjada. An fahimta? To amma babban riga kuma ai ka san sace askafi manya ne suna da, kuma cikin sahu kake, wani na kusa da kai, wani na kusa da kai, in kowa zai saki rigarsa haka nan to za a samu matsala a cikin sallar ke. An fahimta? Babun at-tasa'ubu fi salah, in mutum na sallah hamma ta kama shi ya zai. قال أخبرنا نعيم بن حماد قال حدثنا عبد العزيز هو ابن محمد عن سهيل عن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظر الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي إذا تثاءب أحدكم فليشد يده، إن أينكم زي هما يركب باكينش.
Fa inna ash-shaytana yadkhulu, ya ce shaytan na shiga bakin mutum ya buɗe ya hamma. Qala Abu Muhammadin ya'ni ala fihi. Babu karahiyati salati lin-na'is, babin da ya zo an hana mutum yana sallah gengedi bacci ya zo ya fi ƙarfin shi kuma ya ci gaba ya ce zai yi sallah din. Wani za a yi aka ce sai ya dakatar da sallar, ya yi bacci ya gama, in ya koshi sannan ya tashi ya yi sallah yana sane da abin da yake faɗa. Amma in gengedi bacci ya fi ƙarfin ka kana cikin sallah za ka faɗi abin alkhairi sai ka faɗi abin sharri. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، منظر الله صلى الله عليه وسلم يأتي: إذا وجد أحدكم النوم وهو يصلي فلينم. Mutum yana sallah sai bacci ya zo fi ƙarfin shi, sai ya dakatar da sallar sai ya bacci hatta ya zahaba naumuhu, har sai ya gama baccin. Fa innahu asa an yurida an yastaghfira fa yasubba nafsahu. Yace saboda in mutum yana cikin bacci zai ce zai istighfari kuma sai ya zagi kanshi bai sani ba tunda ya fita cikin hankalinsa. Babu salatul qa'idi ala nisfi min salatil qa'imi. Wanda ya salla a zaune yana da rabin ladan wanda ya salla a tsaye. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا جعفر هو ابن الحارث عن منصور عن هلال عن أبي يحيى عن عبد الله بن عمرو قال يتي: بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الرجل جالسا نصف الصلاة. إن متي صلى النافلة ينا زوني زي سامو رب الله دن وندي صلى أصيي. قال: فدخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي جالسا. Yace sai na shigo na tarar da manzon Allah yana sallah a zaune. Fa qultu: ya rasulullah, sai na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu balagani annaka qulta, ya ce tabbas na samu labarin cewa ka ce salatu rajul jalisan nisfu salati wa anta tusalli jalisan. Ka ce wanda ya salla a zaune yana da rabin lada wanda ya asai, kuma gashi kana sallah a zaune. Qala: ajal, ya ce haka al'amarin yake, walakinni lastu ka ahadin minkum. Yace haka al'amarin yake, amma ni ai ba kaman ku ba ne ba ko? Da manzo Allah zai sallah zaune ko kwance ya fi kai kana tsaye ka miƙe kamar sanda kai. Babu salatu tatawwu'i qa'idan, sallan nafila a zaune. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال حدثني السائب ابن يزيد عن المطلب أو مطلب عن المطلب بن أبي الوداع أن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، أن كربو دغنا أنا حفصة الله كرامة داتتي: لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في صبحته وهو جالس حتى كان قبل أن يتوفى. Ban taba ganin manzo Allah yana sallar lafiya a zaune ba sai da ƙarshen rayuwarsa. Bi amin wahidin aw amain, shekara ɗaya ko shekara biyu ya bar duniya na ga yayi wannan abun. Fara'aitu yusalli fi subhatihi wa huwa jalisun, sai na gashi yana sallar nafila a zaune. Fa yurattilu surata hatta takuna atwala min atwali minha, yana sai ya rattala yayi tartili wa rattilil qur'ana tartila. Surar da zai karanta ko da ba ta da tsawo sai ka ga yadda yake ratta yake mata tartili sai ga ta yi tsawo fiye da sura mai tsawo ma. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال أنبأنا مالك عن الزهري عن السائب بن يزيد عن المطلب ابن أبي وداعة عن حفصة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. باب النهي عن مسح الحصى. Babin da ya zo na an hana mutum zai sallah inda zai sujjada ya shagala ya share nan ya share nan ya share har ya bata lokacin shi kenan. Sai dai in zai cutu in yi sujjada Akwai abin da zai shiga hancinsa ko idonsa ko zai cutar da shi, to zai karkata. قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال حدثني معيقيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قيل له في المسجد قال هذا يا من الله صلى الله عليه وسلم متين زي صلى مصلى شي شاري inda zai sujjada kenan. قال إن كنت لا بد فاعلا فواحدة, ya ce in lalle ne zaka yi to in kai so ɗaya shikenan ya wadatar. قال هشام أراه قال يعني مسح الحصى. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن أبي الأحوص عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم إلى الصلاة فإن الرحمة تواجهه. إن أيكم يتاج لي صلى جن كان الله نافس كنتسا فلا يمسح الحصى قد يشار صفوة. باب الأرض كلها طاهرة ما خلا المقبرة والحمام. Yace wani babi duk kasa waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura sallallahu alaihi wasallama. Doron kasa duk inda kai taimama, taimama ta yi, in kai sallah sallah ta yi, sai dai al-maqbaratu illa al-maqbarata wal hammam, sai dai makabarta da kuma banɗakuna, banɗaki. قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار قال سمعت يزيد الفقير يقول سمعت جابر بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي أعطيت خمسا لم يؤتهن نبي قبلي. أعطيت خمسا an ba ni waɗansu abubuwa guda biyar aka keɓance ni da su, babu wani annabi da ya gabace ni da aka ba shi wannan darajar. Su ne waɗanne ne abubuwa guda biyar? Ya ce kanan nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa. Duk wani annabi ko manzo ana aika shi ne wa ila Madyana akhahum Shu'aib wa ila kaza kaza wa ila kaza, ba haka ba ne ba? Wa bu'istu ila an-nasi kaffatan, inna arsalnaka kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira. Duk wani annabi sai ake je kan unguwan ko kauyen ku ko garin ku inda aka aike ka kenan. Sai ga wani annabi yana nan wuri wuri, wani zamanin su ɗaya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga ran da aka aiko shi har ana da kasa duk al'ummar duniyar nan dan adam da aljani al'ummar su ce, ko ummatu da'awa ko ummatul ijaba. Ummatu da'awa duk dan adam da aljani da yake a duniya har ana da kasa aka ce ya qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, to wajibi ne ya karɓi addinin musulunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ran aka ce qum fa anzir, ba farko risalan kenan ko ba haka ba ne ba? Da me aka fara da manzanci? Ha? Qum al-layla illa qalilan, nubuwa. Qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi ka kira mutane zuwa addinin Allah. To duk wani mahaluki dan adam da aljani da yake doron duniyar nan har ana da kaza al'ummar annabi ne, bature ne ko bahaushe ne ko bayarbe ne ko menene, ko kaki kaso ko kaki ko kaso, haka al'amarin yake a wajen Allah. To sai al'ummomin suka kasu kashi biyu. Ummatu da'awa su ne kowa yana ciki, kiran manzon Allah ya ta shafe shi. Sannan ummatul ijaba su ne mu'minai wanda suka amsa kiran. To shi yasa aka ce in lokaci manzo Allah ce ummati yana nufin duk baki ɗaya, wannan kuma ummatu yana nufin waɗanda suka karɓi kiran. Wa bu'istu ila an-nasi kaffatan wa uhillat li al-maghanima, aka halatta mini riban yaki. Wa hurrimat ala man kana qabli, aka haramta ma annabawan da suka zo gabannina in sun yaki duk ribar da suka samu shi su tattara su ajiye.
In wuta ta sauko, in Allah ya sauko da wuta sama ta zo ta canye, to an karɓi jihadin su yayi ke, amma ba su da iko su taba komai a ciki. An fahimta? Wa ju'ilat liyal ardu tayyibatan masjidan wa tahura. Hadha mahallu shahid min al hadith. Wa ju'ilat liyal ardu tayyibatan masjidan wa tahura. Aka sanya min kasa ta zama tsarkakakkiya, masallaci wajen yin sallah, wa tahuran da kuma yin tsarki, shine zaka taba kasa kai taimama. Wa yur'abu minna aduwana masirata shahrin, wa nusirtu birru'bi masirata shahrin. Ma'ana in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za shi yaki bani fulani, kafin wata ɗaya zuwa yaki sai ga Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu, kafin manzon Allah ya zo sun karaya. Wa u'titu shafa'a, wa u'titu shafa'a, aka bani ceto. Wace shafa'a? Wa u'titu shafa'a. Ma huwa al-ma'na al-murad bi shafa'ati huna? Kowa an ba kai ma zai yi baka ceto ranar lahira. Duk wani annabi, duk wani manzo yana da ceto da Allah ya bashi. To wace shafa'a manzo Allah ke nufi? Ash-shafa'atul uzma. Wace ce ash-shafa'atul uzma? Ceton da ba mai iya yin sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce ake cewa ash-shafa'atul uzma. Zalika abin da ke faruwa shine ranar lahira baki ɗaya da mai ƙarya da mai gaskiya da mumini da kafiri da wanda ya da wanda bai yadda ba da fari da baki, duk baki ɗaya an halartu farfajin alkiyama. Kowa na jiran ya ji me ya ga me zai faru yau, don ba inda zaka, ina zaka, ba ka da inda zaka, dole ka zo, dole ka zo a koro ka zo farfajin tashin alkiyama. Kowa yana tsaye yana jiran me zai faru. A gaji, tsayuwar ma ta isa, kowa ya gaji, har mutum ya zo yana a zo a yi hisabin ma duk abin da zai faru ya faru. To sai waɗansu su ɗan farfado, a ya za a yi? Sun ce mu je wajen annabi Nuhu. Ya annabi, inna arsalna nuha ila qaumi, shi ne farkon manzo zuwa kasa. A je wajen annabi Nuhu ya ce wai ni ma ta kai na fa nake yau. Mu je, ku je wajen wane, aje aje aje, duk wani manzo wanda ake ganin shi babban mutum ne a wajen Allah madaukakin sarki, sai ce wallahi ba ne ba zan iya ba, ni ma yau da kuke gani na ta kaina nake. Da ku je wajen Annabi Musa mana. Musa ya ce wai ni da na danki bani Isra'ila ya mutu, me zan ce ma Allah yau? Sai ya za a yi? To ku je wajen Isa, shine kaza da kaza kaza kaza. Sai a zo sai ce wallahi ba nike ba, ni ma yau ta kaina nake, kaza kaza kaza, me zan ce ma Allah, yaya za a yi? To ku je wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine bawan da Allah ya gafarta masa ma kaddama ma aka, shine Allah ya ba, shine kaza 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 kaza. Baki ɗaya da bature da bakin mutum da banasare da mutum da kowa baki ɗaya fari da baki, sai a kama hanya dunguma zuwa wajen manzon Allah. Da an kama hanya da ya gan mutane zuwa sai ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Yace ni adda ita yau, ni Allah ya keɓance da wannan. Amma duk da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu wa sallallahu liyal wasila fa innaha manzilatun la tanbaghi illa li'abdin salihin arju an akuna ana huwa. In ka ji ana kiran sallah ka faɗi abin da aka faɗa, in aka gama ka yi addu'a ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Manzo Allah ce fa'ayinuni ala zalika bid-du'a. Manzo Allah ce ka taya shi da addu'a, ka taya shi da addu'a, ki taya shi da addu'a, mu taya shi da addu'a don ya samu wannan makamin da aka ajiye masa. Wace irin Hausa akwai gwaranci, wace irin Hausa kenan? Don ya samu makamin da ba wanda ya cancanta sai shi, kuma shi aka ajiye ma. To ina ma nan addu'a kenan kuma? Eh? Ina ma nan addu'a? Eh? Eh?
A idan mu samu lada ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi tawadu'anci. Fa'inuni ala zalika biddu'a, ku taimaka mini da addu'a, ku taimaka mini da addu'a. In manzon Allah ya ce a taimaka mishi da addu'a, a taya shi addu'a, wane ne zai ji shi ya fi ƙarfin komai? Sai dai su su yi mana addu'a, sai dai shi ya yi mana addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine da an tafi sai manzon Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya ce sai na je na faɗi gaban zatin Allah madaukakin sarki na yi sujjada. In ya yi sujjada ya ce sai Allah ya min ilhamin abubuwan da zan fada da da ban san su ba. Ina yi, ina yi, ina yi, ina fada, ina ta roko, ina addu'a. Sai Allah madaukakin sarki ya ga dama ya ce ya Muhammadu tashi daga kanka, tashi ka roki abin da kake so za a baka, ka nemi ceto za a baka. Banda manzon Allah babu mahalukin da yake da wannan matsayin a wajen Allah sai Muhammad ibn Abdullahi al-Qurashi al-Hashimi, Hashimin dangi, sallallahu alaihi wasallam. Shine wa utitu shafa'a, aka bani ceto, mana ash-shafa'atu al-uzma allati yata'akharu anha kullu al-anbiya'i wal mursalin. An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا سعيد بن منصور قال حدثنا عبد العزيز بن محمد قال أنبأنا أنا سألته عنه قال أنا كينكو سيتي أنبأنا. أنا سألته عنه قال أخبرني عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأرض كلها مسجد إلا المقبرة والحمام. قيل لأبي محمد تجزئ الصلاة في المقبرة؟ Aka ce mutum ya salla a makabarta sallar ta yi. Qala idza lam takun ala al-qabri fa na'am. Yace in ba kan kabarin ba ne to ba eh. Wa qala al-hadithu aktharuhum arsaluhu. Babu as-salatu fi marabid al-ghanami wa ma'atin al-ibli. In sallah a cikin garken raguna tumakai da awakai ko kuwa a garken rakumma. قال أخبرنا محمد بن منهال قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا هشام بن حسان عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hadaratis salatu falam tajidu illa marabid al-ghanami wa a'tana al-ibli fasallu fi marabid al-ghanami wa la tusallu fi a'tana al-ibli. In lokacin sallah kai ba ku da inda kuke da ba ku da inda za ku yi sallah sai garken tumakai da awakai da raguna ko garken rakunma ku yi na tumakai da awakun, amma na rakunma kar a yi sallah a ciki. Babu wani babu man bana lillahi masjidan, wanda ya gina masallaci dan Allah. Man bana lillahi masjidan, wanda ya gina masallaci dan Allah, ko ya gina ma Allah masallaci. Eh? قال حدثنا أبو عاصم عن عبد الحميد بن جعفر قال حدثني أبي عن محمود بن لبيد أن عثمان لما أراد أن يبني المسجد، يتي سيدنا عثمان دزي جنا مسلاتي، كره الناس ذلك فقال عثمان متاني بسو أحكبا شي سيدنا عثمان يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى لله مسجدا بنى الله له في الجنة مثله. Wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah zai gina masa irin wannan a cikin aljanna. Irin wannan a cikin aljanna. Wani iri kenan za a gina mishi a cikin aljanna? Kuma aka ce laisa fil jannati, babu wani abu ɗaya a cikin aljanna da ya kama da wani abu na cikin duniya, sai dai misali ake kawo don hankalin ka ya kama. An fahimta? Abinda ka gani ka sani shine ake ma misali a lahira cikin aljanna don hankalin ka ya ɗauka, amma babu wani abu ɗaya a cikin aljanna da ya kama da wani abu ɗaya a cikin duniya. An fahimta? Babu ar-rak'at, babu rak'atayn. To yanzu babun ar-rak'atayn zai tafi, sai dai zama babun rak'atayn, don ya ce babun sai dai kuma zama mubtada. Ar-rak'atani idza dakhala al-masjid, babun rak'atayn idza dakhala al-masjida, babin da ya zo na ana son in mutum ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu tahiyatul masjid. قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا مالك بن أنس وفليح ابن سليمان عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن عمرو بن سليم الزرقي عن أبي قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. إن أينك يزو مسلاتي yayi raka'a biyu kafin ya zauna, tahiyatan lil masjid kenan ko, kafin ya zauna aka ce. To yana shigowa sai sallan farilla ko asuba ko azhar ko lasar, sa'an nan ya zauna, yayi ko ya saba eh yayi saboda me? Sallah ake son yayi kafin ya zauna. In lokacin ba sallan farilla sai ya nafila, amma yana shiga sai kabbara ya sallarsa asuba raka'a biyu ko magariba raka'a uku ko azhar raka'a huɗu, buƙata ta biya. Sai qabla an yajlisa, da ya shiga sai ya zauna, ya riga ya zauna, to me ke hukunci? Eh, me ke hukunci? Aka ce qabla an yajlisa, to kuma yana shiga sai ya zauna, sai ayyaya eh sai a ce mishi in ya tuna sai tashi yayi, in bai sani ba sai a ce mishi ka tashi ka yi raka'a biyu, haka manzon Allah ya faɗa kafin ka zauna. Babul qawli inda dukhulil masjidi, babin da ya zo in mutum zai shiga masallaci me zai faɗa, wace addu'a zai yi. Qala haddathana Yahya ibn Hassan qala anba'ana Abdul Aziz ibn Muhammad an Rabi'a ibn Abi Abd الرحمن عن عبد الملك بن سعيد بن سويد قال: سمعت أبا حميد أو أبا أسيد الأنصاري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد، إن متن زي شيغا مسلاتي، إن ɗayanku zai shiga masallaci، فليسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، يا منزون الله سلم، ثم ليقل: اللهم افتح لي أبواب رحمتك. الدعاء كينا. وإذا خرج فليقل: اللهم إني أسألك من فضلك. الدعاء شيغا مسلاتي da addu'a fita masallaci kenan. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan manzo Allah salati da sallama ba, in zai fita kuma sai ya ce me? Falyaqul: Allahumma inni an as'aluka min fadlik. Babu karahiyatil buzaq fil masjidi, babin da ya zo na an hana ayi tofi ayi kaki majina a masallaci. قال حدثنا هاشم ابن القاسم قال حدثنا شعبة قال: قلت لقتادة: أسمعت أنسا يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم: البزاق في المسجد خطيئة؟ Na tambaye shi nace kaji wannan yana fadar cewa manzon Allah ya ce tofi ko kaki ko majina ko yawu a masallaci kuskure ne?
Qala na'am, ya ce eh, wa kaffaratuha dafnuha, kaffaran wannan abin ka ɗebi ka saka rufe ko ka goge ko ka share. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا حميد عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن العبد إذا صلى، تبس داهر للي إن باوا ينا صلى، فإنما يناجي ربه، أي yana ganawa ne da ubangijinsa, aw rabbuhu bainahu wa bainal qibla, ko kuwa a'a, ai ubangijin shi na tsakanin shi da alqibla. Fa idza bazaqa ahadukum, in mutum zai zubto fi ko yawo ko kaki ko zai zubar, falyabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi, sai mana baryar hagunsa ko ƙarƙashin kafarsa. A lokacin da suke yi sallah a cikin tsakuwa kenan fa. Amma darduma, shara, tsintsiya, masu yin aiki, masu shara masallacin biyan su ake, masu fishi biyan ka zo ka ce ai kasuwa ba musunna kai ma. Aw yaqula hakaza wa bazaqa fi thawbihi wa dalaka ba'dahu bi ba'd, ko ya haka. An gama ko? Eh? Sai me? To da an ce zuba masallaci ne? قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب، ترى منذ الله ينا خطبر الجمعة كو إيدي كو منيني، إذ رأى نخامة في قبلة المسجد، sai manzo Allah ya hango ya ga nukhama, kaki, tofi, majina ko yawu a ɗan qiblatal masjid, al-qibla musall, sai ya hango shi haka. Fatagayyaza ala ahli al-masjid, shi manzo Allah ya bata, sai ran manzo Allah ya ɓaci. Wa qala, sai ce: inna Allah qibala ahadikum idza kana fi salatihi, Allah na gabas, yana gaban ɗayan ku in yana sallah, fala yabzuqanna, kada mutum ya tofa, yayi tofi ko yawu ko majina ko kaki. Aw qala la yatanakha anna, la yatanakha anna aw la yatanakha manna. Thumma amara bi hadha fa hukka makanuha, sai ce sai aka je aka kankare wajen inda aka tofa din, aka tsaftace masallaci. Aw amara biha faluttikhat, ko ya ce aje, sai aka je aka ɗebo abu mai kam ko turare ko wani abu aka shafa, aka shafa saboda karni ya tafi. Qala Hammad: wala a'lamuhu illa qala bi za'faran, sai ya ce a kawo za'faran a jefa wurin a tsaftace masallaci kenan ko. قال حدثنا سليمان بن داود قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا سعيد وأبا هريرة أخبراه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى نخامة في جدار المسجد. وترانا منذ الله يجا توفي كو كاكي كو ماجنا أتشكين أكن أبنن جكين مسلاتي، بنغو مسلاتي ko fila ko menene. Fatanawalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hasatan wa hattaha, thumma qala, sai manzo Allah ya ɗauki dutse ya kankare kankare kankare, tsabtace wajen. Thumma qala, sa'an ya ce: idza tanakhama ahadukum fala yatanakhamanna qibala wajhihi wala an yaminihi wal yabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi. Sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan abubuwa su ne tarbiyya fa, yanda manzon Allah yake magance abubuwa. Sahabbai suna da tsoron Allah, baya nuna cewa ba sa kuskure fa, baya nuna cewa ba sa laifi fa, baya nuna cewa ba sa son gyara fa. To yaya manzon Allah ke gyarawa? Ya manzon Allah ke gyarawa? To wannan abubuwan ana karanta su, su ne za a ta aiwatarwa a cikin rayuwa. Shine sai a samu tarbiyya ta yaɗu a cikin jama'a baki ɗaya. Ka rasa yaushe ma aka yi ma tarbiyya, sai ga ka tarbiyyantu. Amma yaya za a samu wannan? Kowane malami yana karantarwa yana faɗa cikin karatu, me yake nuna muku? Kowane malami yana karantarwa yana tawaye, me yake nuna muku?
Kowane malami yana karantarwa yana nuna rashin ladabi, me yake nuna muku? To shi yasa al'amari yayi ma kowa wahala. Kullun za a yi karatu, ba inda ba karatu, ba littafin da ba karantawa, amma kullum ana kukan tarbiyya. An fahimta? Don mutum ko ya yi karatu ko yana da certificate ko digiri ko mene ne, ba kowa ne ya je karatu ko yake karatu zai iya karantarwa ba. Karantarwa akwai waɗanda suka fi kowa ƙwarewa a ciki. Ba kowa ne ne zai iya karantar da mutane ko zai iya tarbiyyantar da mutane ba. Wani in ya iya tarbiyyantar da kanshi, ya karantar da kanshi, ya yi ƙoƙari, amma ya nuna ya koya ma wani ba zai iya ba, ba aikin shi ba ne, bai koya ba ko bai iya ba ko halin shi ba zai ba shi dama ba. In kana ka kalla ka gani, duk Najeriya jami'o'i ne, ko ina makarantu ne, tun daga nasu primary har jami'a, waye zai ƙirga adadin makarantu da komai da ake da su? Amma kuma kullum ana kukan tabarbarewar tabi'u, tabarbarewar tarbiyya, talauci, zalunci, rashin daidaiton al'amurra. Amma kuma ga sunan ana karantarwa ɗin. To kowa ne ne ya je aka ɗauke shi malamin makaranta ya cancanci ya karantar? Wallahi tallahi wani bai cancanci a ajiye mishi ɗaya uku ma gaban shi, balle al'umma baki ɗaya karantar da su. Bai iya ba. Wanda ya iya kuma kowa ne zai karantar da mutane, wani yana nuna muku ne shi ya iya. Yaya zai ya ɗauko iyawan ya saka muku? Ba zai bai sani, bai iya ba. Wannan shi ma zai amfanar da mutane? In ba haka ba, ya za a ce an yi karatu shekara ta kai jami'ai an faɗi? Yanzu hukuma za ta gina makaranta, za ta gina jami'a, ta kashe kuɗi a ga dukiyar da ake kashewa a ciki, saboda ɗalibai su ta faɗuwa, saboda ɗalibai su ta faɗuwa. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma duk ɗalibi komin dakikancin shi, in aka koya masa zai iya, kuma zai ci jarraba. An fahimta? To akwai wanda shi ya yi karatu, ya iya, Allah ya hore masa hanyar karantarwa ta inda lokaci, ƙurarren lokaci zai sa ku fahimci mai ake nufi. Wani kuma sai ya ɓata muku lokaci ku rasa ma ina ya dosa. An fahimta? Al'amarin tarbiyya abin da za ku yi la'akari shine yanzu ba komai ya daburce ko kuma ya rikice ko ba an samu tasgaro a cikin rayuwa ba. A da in al'amari ya daburce haka, wa Allah ke turowa? Annaba da manzannai. Ƙaramin aiki ne? Ba ƙaramin aiki ba ne. Sai Allah ya zabi bawa cikin bayansa ya shirya shi, sai ya zo ya fara yana da'awa, yana wa'azi, yana musuluntarwa, inda jihadi ta kama yayi, inda zai yi tashi yayi, inda zai gama jina masallaci ya je da kanshi share. Ba haka ba ne ba, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga nan da nan an ci nasara. To amma yanzu al'amari ya rikice, duk wata matsala, duk wani ɓangare in ka kalla sai ka kusa yin kwalla, ka kusa yin kuka. To suwa za su gyara? Suwa ne ne magada annaba? Sun fi kowa rudewa kuma yanzu. Karantarwar ma da fada da tashin hankali da rigima da karantar da mutane tawaye, rashin girmama na gaba, rashin meye da menene, shi kadai da shi ke nan an lalata ma al'umma al'amari su. Duk abin da ba za ka iya ba, kada ka ce dole sai ka yi shi. Kuma rayuwar duniya akwai matsala ɗayan baka fahimce ta ba, za ka fi kowa shan wahala. Ka tabbatar da cewa duk inda ka kai akwai wani abin da ya fi ƙarfinka wanda za ka iya shi. In baka fahimci haka ba, to za ka wahala, za ka wahalar da mutane. Ka tabbatar da cewa ka iya kaza, ka iya kaza, za ka iya kaza. Imamu Suyuti duk wani babi na ilimi Allah ya masa buɗe, amma ya ce in ya ɗauko mas'ala ta lissafi sai ka ce zai hau tare da goron dutse ne, ya fi ba abin da ke wahala. Amma duk mas'ala mai wahala a cikin fikihu, a cikin hadisi, a cikin tafsir, a cikin komai sai da ya rubutu a ciki. Al-ashbahu wan nazair yana da shi, yayi cikin lugha, yayi cikin komai da komai. Ce amma mas'ala ta lissafi In ya ɗauko ta sai ka ce ya ɗauki dala da goron dutse ne ba gambo. To ya fahimta kenan ko? Amma kai kana ganin komai za ka iya yi, abin da ya fi ƙarfin kaɗin nan ka ce za ka yi, sai ka ƙirƙiro ma mutane fiye da abin da kake cewa za ka gyara. An fahimta? Babun naumi fil masjid, babin da ya zo na bacci a cikin masallaci. Yanzu ya ce annaumi fil masjid, bai ce i ko a'a ba ko? To zai kawo abin da zai ba da wannan jawabi ko? قال حدثنا سعيد بن المغيرة قال حدثنا معتمر عن داود ابن أبي هند عن أبي حرب ابن أبي الأسود الدؤلي عن عمه عن أبي ذر قال: أتاني نبي الله وأنا نائم في المسجد. أتاني نبي الله وأنا نائم في المسجد. جملة كده مبتدا وخبر، جملة حال إنا بچي أتكم مسلاتي. فضربني برجله، شيء زنغورين da kafarsa. قال: ألا أراك نائما فيه؟ قلت: يا نبي الله غلبتني عيني. Nace bacci kake? Sai ce ma ya manzo Allah, ido na ne irin bacci ne fi ya rinjaye ni. قال حدثنا موسى بن خالد عن أبي إسحاق الفزاري عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال يتي: كنت أبيت في المسجد ولم يكن لي أهل. Abdullahi dan Umar ya ce na kasance ina kwana bacci a cikin masallaci, ba ni da iyali, bayan aure ba. Fara'aitu fil manami ka anna man tulika bi ila bi'rin fiha rijalun mu'allaquna faqila, sai na yi mafarki kaman gani nan an ɗauke ni an je wajen wata rijiya, fiha rijalun mu'allaquna, ciki ga mutane an rarrata su. Faqila intaliqu bihi ila zatil yamin, aka ce ku yi da shi dama da shi. Fa zakartu ar-ru'ya li Hafsa, da na tashi sai na je na fada ma Hafsa yar uwata, yarsa ko kanwarsa, kan yarsa kenan, sai ta fada ma yarsa, ya fada ma yarsa ga mafarkin da na yi. Fa qultu qusiha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga mafarkin da yake, je ki fada ma manzon Allah ko ma samu fassara. Faqassatha alaihi, sai ta je ta fada ma manzon Allah ga Abdullahi dan Umar mafarkin da yayi, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da yayi. Yana bacci ne a masallaci sai gani kaza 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 kaza. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ra'a hadhihi, wa ya ga wannan mafarkin? Qalat: Ibnu Umar. Sai ce Abdullahi Ibnu Umar ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ni'mal fata, aw qala ni'mar rajulu. Ma dalla da wannan saurayin, law kana yusalli min al-layl, ma dalla da shi da yana sallar dare. To me kenan? Ha? Eh? Kwadaitarwa na me? Ai sallar dare kenan ko? Qala wa kuntu idza nimtu lam aqum hatta usbiha. Yace na kasance na kwanta bacci na nake har gari ya waye, har a waye gari. Kala fa kana Ibn Umar yusalli al-laila, shi Ibn Umar ya je yana sallar dare daga waye. To menene sallar dare? Ko wal mustaghfirina bil ashar. Sallar dare in mutum ya sallar isha bai sallar dare ba? To sa'an nan nafilfili in mutum ya shafa'i da wuturi bai sallar dare ba? Wuturi kuma yana fara da raka'a nawa? Ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara, 11, ba haka ba ne ba? To in mutum ya yi wuturi da raka'a ɗaya ya yi sallar dare ko bai yi ba? Ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Ko kuwa? Aka ce sallar dare kuma an ce raka'a ɗaya sallah ce, sallar wuturi ce, sai ya tashi ya raka'a ɗaya sallar wuturi, ya yi sallar dare ko bai yi ba? To amma wanda ya sallah raka'a uku da wanda ya sallah raka'a tara dai suke? Wanda ya kaza da wanda ya kaza ɗaya suke? To wal mustaghfirina bil ashar, masu yin masu neman gafara ƙarshen dare, istighfari kenan. To yaya ake yin wannan istighfari? Mutum ya ɗauki lokaci yana ta istighfari.
Mutum yana kwance yana bacci ya farka yana astaghfirullah, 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 yana cikin wal mustaghfirin bil asar ko ba shi ciki? Eh, ya shiga? A ya jawabin baya fitowa sosai. Ya shiga ko da yana tare da matarsa ne? Eh, ko da yana tare da jarba a jikinsa? Eh? Lokaci ya cika ko? اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم.